Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya nufi za mu yi azumi a wannan shekara cikin tsananin zafi, tsananin zafi da tsananin yanayi, wanda wannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai ruɓanya mana ladanmu a cikinsa, matuƙar dai mun yi ikhlasi, mun tsarkake niyyarmu ga Allah subhanahu wata'ala. Babu wani abin da zai samu mumini face ya zamo masa alkhairi, matuƙar zai gyara niyyarsa tsakaninsa da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ajaban li amril mu'min", al'amarin mumini abin mamaki ne, abin mamaki ga al'amarin mumini. Idan abin farin ciki ya same shi, sai ya yi wa Allah godiya, sai ya zamo masa alkhairi. Idan abin damuwa ya same shi, sai ya yi haƙuri, sai ya zamo masa alkhairi. Don haka idan muka yi haƙuri, muka jure, muka tsarkake zuciyarmu, wannan azumi zai zamo yana da lada linkin ba ninkin, wanda daman kuma ana ninninka ladanmu. To yayin da muka ƙara tsarkake niyyarmu, muka kuma sha wahala ɗoriya akan yadda muka saba sha a baya, to Ubangiji zai ƙara mana ladanmu ne gwargwadon wahalarmu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya wa Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya ce da ita: "Ajruki ala qadri mashaqqatiki aw ala qadri nasabiki", gwargwadon wahalarki gwargwadon ladanki. Don haka dukkan wata wahalar da ɗan adam ba shi ya yi ma kansa ba, ba shi ya jawo wa kansa ba, wani abu ne da kaddara daga Allah subhanahu wata'ala. Idan bawa ya haƙuri, ya jure, ya tsaya bin akan biyar Allah subhanahu wata'ala, to sai Allah ya bashi ladan wannan wahalar da ya sha. Mu sani cewa dukkan ayyuka, dukkan wahalar da ake samu wajen ayyuka na ƙwarai, to suna zamo suna wannan wahala tana rikidewa ta zama lada a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji ya ba mu labarin waɗanda suka fita jihadi, ya faɗa musu waɗanda suka fita jihadi, suka tafi yaƙin Tabuka cikin tsananin zafi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Zalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah." Waɗannan mutane babu abin da zai same su na ainihin ƙishirwa da wahala da yunwa fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah. Wala yata'una mawti'an yughizu al-kuffara, babu inda za su taka da zai fusanta wa kafirai, babu wani barna da za su tafka wa makiya Allah, face Allah subhanahu wata'ala ya rubuta musu kyawawan ayyuka da wannan. Wato face waɗannan abubuwa da suka shiga na wahalhalu, Allah ya rikidar da waɗannan abubuwa sun zama kyawawan ayyuka gare su, domin Allah subhanahu wata'ala baya tozarta ayyukan mutanen ƙwarai. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa sahabbansa: "Bana nuna muku abin da Allah subhanahu wata'ala yake kankare zunubai da shi ba, yake kuma ɗaukaka darajoji da shi?" Suka ce: "Eh, muna so ya Rasulallah." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da su: "Isbaghul wudu'i alal makarih", wato ku cika alwalakku lokacin da kuke ki, lokacin da ba kwa so, wato lokacin tsananin zafi ku tsaya, tsananin sanyi ku tsaya ku yi alwala cikakkiya. Sannan kuwa kasratul khuta ila al masajid, da yawaita tattaki zuwa masallaci. Sannan wantizaru salati ba'da salah, da jiran sallah bayan wata sallah. Annabi ya ce wannan shine ribaɗi, wannan shine ribaɗi, wato ladan wanda yake daku akan iyaka ta musulunci domin bawa musulmi da musulunci kariya. Saboda haka idan muka yi haƙuri, muka jure, muka tsarkake zuciyarmu, to wannan alkhairi ne gare mu, domin dukkan wani azumi da za ka yi, Ubangiji zai ya maka ladansa fiye da yadda kake samu a baya, saboda tsananin zafin da yanayin da ake ciki. Daga cikin abin da zai sa bawa ya ƙara samun nutsuwa, ya kuma yi haƙuri, ya jure da irin wannan yanayi, ya tsaya ya bauta wa Allah cikin tsarkin zuciya, abubuwa ne kamar haka.
Na ɗaya, ya tuna irin ladan da Ubangiji Subhanahu wata'ala zai bashi da ɗaukaka darajarsa da zai yi da share masa kurakuransa da zai yi. Yayin da bawa zai tuna ladan da Ubangiji Subhanahu wata'ala zai bashi, wannan daɗin sai ya mantar da shi ɗacin wahalar da yake ciki. Wata baiwar Allah ta faɗi, ta yi tuntuɓe, ta faɗi, wato farcenta sai ya kare. Sai aga tana murmushi, tana dariya, take cewa: "Ansani halawatu thawabihi mararata waj'i." Wato zaƙin ladan da zan samu a dalilin wannan rauni da nazi, daɗin ladan ya mantar da ni ɗacin zafin da yake ciki. Hakanan wani bawan Allah na ƙwarai yana cewa duk wanda bai san, wato bai san irin ladan ayyuka da ake wa Ubangiji ba, to ba zai iya jure wahalhalun da suke ciki ba a kowane yanayi. Yayin da bawa zai san wannan, to zai jure. Sannan abu na biyu, mu riƙa tuno da cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tanadarwa waɗanda suke saba masa da masu bijirewa umarninsa, ya tanadar musu da wutar jahannama, wacce ta ninninka wannan zafi da kake ji nesa ba kusa ba, ta ninninka wutar duniya. Allah Subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa waɗanda suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fita yaƙin Tabuka saboda tsananin zafin rana, Allah ce: "Farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah." Waɗanda aka bar su a gida ba su bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaƙi ba, suna farin ciki har wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Suka ƙi yadda su yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dukiyoyinsu da kawunansu da rayukansu don ɗaukaka kalmar Allah. Suka riƙa cewa ‘yan uwansu: "La tanfiru fil har, kakku yadda ku fita yaƙi cikin zafin rana." Allah ya ce, to ka gaya musu: "Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun." Ka gaya musu wutar jahannama ta fi tsananin zafi da a ce sun sani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa wuta ta koka wajen Ubangijinta, take cewa sashi na yana cin sashi. Sai Allah Subhanahu wata'ala ya umarce ta da numfasawa sau biyu, da numfasawa sau biyu a shekara, a lokacin zafi da a lokacin sanyi. Annabi ya ce: "Fa huwa ashaddu ma tajiduna min al-harri wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir." Wannan numfasawar tata ita ce mafi tsananin abin da kuke jin sa a lokacin tsananin zafi ko kuke jin sa a lokacin tsananin sanyi. Saboda haka idan bawa ya tuna cewa akwai wata azaba da tafi wannan tsanani da Allah Subhanahu wata'ala ya tanada ma masu saba masa, to zai yi haƙuri ya jure da irin wahalar da zai ji yayin da yake biyar Allah Subhanahu wata'ala. Sannan daga cikin abin da zai taimaka bawa ya ji wannan wahala ba komai bace a wajensa, shine idan ya tuna da girman wanda ya umarce shi da ya azumi, ya tuna da ranar da zai tsaya gaba gare shi, babu shakka wannan zai sa ya ji sanyi, ya ji sauƙi, wannan wahalar da yake sha ya ji ta ba a bakin komai ba. Bayan Allah na ƙwarai sukan tuna tsayuwarsu gaba ga Allah, wannan yakan sa su su ji wani irin yanayi da ba su taɓa jin irinsa ba. Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa ana ganin shi duk lokacin da ya alwala sai aga kamanninsa sun canza, fatar jikinsa ta canza. A riƙa tambayarsa me ya faru, ya ce ba ku san a gaba ga wa zan tsaya ba, gaban wa zan je in tsaya, wato a sallah. Hakanan wani daga cikin magabata, Mansur ibn Zazan, ya kasance idan ya gama alwala sai a ji ya fashe da kuka har ma mutane su ji sautinsa. Sai me ya same ka ne? Sai ya ce ai sha'ani a'zam, ayyu shay'in a'zamu min sha'ni, akwai abin da ya kai halin da nake ciki girma? Ni fa zan tsaya ne gaba ga wanda la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wanda bacci ko gangadi baya kama shi, wato gangadi baya kama shi balle bacci. Ina kuma fata, ina kuma sa tsammanin Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta mu. Sannan daga cikin abin da zai sa mutum ya ji wannan zafin rana Da wahalar da ake ciki ba komai ba a cikin biyar Allah subhanahu wata'ala shine tsananin so san Allah subhanahu wata'ala idan ya lulluɓe zuciya. Yayin da zuciyar bawa ta cika da san Allah, to kuma babu abin da yake jin wahalarsa. Duk wani abin da yake samunsa saboda Allah, to zaƙi yake masa, daddaɗin ɗanɗano yake ji. Saboda me? Saboda yana tare da Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah subhanahu wata'ala yana son bawansa da ainihin yake kusantarsa da ibadarsa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfilu har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa yadahu allati yabtashu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. Wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in ista'adhani la u'idhannahu. In ya kasance tare da Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkan lamuransa, da jinsa da ganinsa, baya aiwatar da su sai cikin abin da zai samar masa yardar Allah, baya aiwatar da hannunsa sai cikin abin da zai sa masa yardar Allah, baya tafiya da kafafuwansa sai inda zai samu yardar Allah. Allah subhanahu wata'ala ce to zan so wannan bawa, kuma lalle idan ya tambaye ni sai na bashi, kuma in ya nemi tsari na sai na tsare shi. Don haka yayin da bawa ya kasance cikin biyar Allah subhanahu wata'ala, zuciyarsa ta cika da san Allah, to babu kuma wani abin da zai ji zafinsa. Duk wani abu ma mai zafi sai ya riƙa jin yana masa ɗanɗano mai daɗi. To haka ya kamata mu kasance, mu tsarkake zuciyarmu, mu tsaya mu yi don Allah. Duk wata wahala da take gabanmu mu ɗauka a domin Allah subhanahu wata'ala, ba a bakin komai take ba. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ninninka mana ladanmu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana ayyukanmu a cikin wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da ya ɗora mana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu yi shi bisa yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karantar da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana dukkan ayyukan da za mu yi a wannan wata mai albarka. Azuminmu da tsayuwarmu a sallah da karatun Alƙur'ani da zikiri, tasbihi, takbiri, tahmidi, hailala da sada zumunci da kyauta da za mu yi, duk wani aiki da za mu yi don Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan ayyuka da muke yi a cikin wannan wata, Allah subhanahu wata'ala ya sa su zama sanadiyar yaye mana dukkan wata damuwa da muke ciki. Dukkan wani abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya iya mana shi. Rashin tsaro da rashin zaman lafiya da yake damu mu, Allah ya kawo mana sauƙinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙinsa, ya kawo mana agajinsa, ya kawo mana tanyinsa. Allah subhanahu wata'ala, ka ga mun gaza, babu dabara, babu wani ƙarfi da muke da shi, ya Ubangiji, sai dabara ka, sai ƙarfinka. Ya Ubangiji, ka kawo mana taimako da tallafi. Ya Ubangiji, ka fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Ya Ubangiji, ka dubi masu rauni a cikinmu, ka dubi salihai da bayinka na ƙwarai, ka tausaya mana saboda su. Ya Ubangiji, ka karɓi addu'o'inmu da muke yi ba dare ba rana. Ya Ubangiji, mun rusuna gabanka, mun ƙasƙantar da kanmu gabanka, mun nuna gazawarmu. Ya Ubangiji, ka iya mana. Ya Ubangiji, ka kawo mana tallafi. Ubangiji subhanahu wata'ala, ka ba mu shugabanni masu tausayi, masu tsoronka, waɗanda suke tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala, ka kama hannayen shugabanninmu zuwa ga abin da zai zamo maslaha ga al'ummarsu. Allah, ka nuna musu abin da zai zamo maslaha ga al'ummarsu. Allah, ka raba su da dukkan wasu shaidanu masu ba su miyagun shawarwari. Allah, ka ɗora digadigansu akan tafarki na ƙwarai. Allah, ka sanya musu tausayin al'ummarsu a cikin zukatansu. Allah, ka sa musu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama. Allah, ka ba mu haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya akan abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.